Hamdiyya Sidi Sharif, matashiyar ta shahara watannin da suka wuce bayan wani bidiyon ta da ya karaɗe kafafen sada zumunta. A cikin bidiyon, Hamdiya ta bayyana matsanancin halin rashin tsaro da ƙauyen suke ciki a jihar Sokoto, tare da kiran gwamnati da su ɗauki matakin da ya dace. Tun daga wannan lokacin fa rayuwanta ya sauya. A ranar Talatan nan aka nemi Hamdiya sama da ƙasa aka rasa, ta je kasuwa ne amma bata dawo ba. Hakan ya sa ta kasa halartar zaman kotu a ranar Laraba, inda ake ci gaba da shari'a a kanta bisa zargin yin kalaman da ke tunzura jama'a. Shari'ar da gwamnatin jihar Sokoto ta shigar tun watanni 6 zuwa 7 da suka wuce. Lauyan da ke kare Hamdiya ya bayyana cewa an same ta a cikin wani mawuyacin hali, inda a halin yanzu tana asibiti a ƙaramar hukumar Bakura a jihar Zamfara. Ya ƙara da cewa wasu ne suka sace ta a cikin keke napep a Sokoto, suka azabtar da ita tare da yi mata wani irin allura. Daga nan sai ta farka ta tsinci kanta a cikin daji a jihar Zamfara. Babu masaniya yadda aka yi takaicin. Yanzu haka tana karɓar kulawa a asibiti tare da tsaro mai ƙarfi. Wannan ba shine karon farko ba da aka taɓa sace Hamdiya ba. A baya ma, bayan wannan bidiyon nata ya fito, wasu sun sace ta tare da azabtar da ita, lamarin da ke ƙara janyo hankalin al'umma. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama wato Amnesty International ta yi Allah wadai da halin da Hamdiya ke ciki, tana mai kira da a tabbatar da tsaron rayuwarta da kuma bincike mai inganci. Wasu na ganin cewa Hamdiya da kama ta da aka yi na karo na biyun nan fa yunƙuri ne na hana ta bayyana a kotu. A matsayinta na yarinya mai shekaru 19, Hamdiya ta nuna jarumta wajen faɗin gaskiya. Yanzu al'umma na kallon lamarin nata a matsayin gwagwarmaya kan 'yancin faɗin gaskiya wanda ke cikin kundin tsarin dimokuraɗiyya. To shin ku menene ra'ayinku game da wannan lamari na Hamdiya? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.